Tofa wata sabuwa! Yanzu-yanzun an yi wani mummunan haɗarin mota a jihar Jigawa. Kamar dai yadda kuke gani, ita dai wannan mota tana cikin tafiya ne inda ta kauce hanya ta faɗa cikin wasu gidaje, inda kuma ta kashe wasu da dama, sannan wasu kuma ana ganin su da ransu, amma kuma an rasa yadda za a yi a zaƙulo su. Duk da dai ga jami'an sojoji sun zo wannan guri, inda kuma aka nemo janwai domin a samu a janye wannan motan, a ɗauko mutanen da suke ƙarƙashin wannan mota wanda ta danne. Ko da wani lokaci za ka ga hukumomi sukan fito suna gaya wa mutane cewar lallai a daina gudun da ya wuce ƙa'ida, amma kwata-kwata direbobi ba sa jin magana, inda za ka ga mutum ya ɗebo jama'a da dama a motarsa, amma ya dinga gudu wanda yake wuce ƙa'ida, wanda sanadiyar haka sai ka ga wannan mota ta ƙwace mishi, ta je ta faɗa kan mutane ta kashe su. Wani lokaci kuma sai ka ga an yi karo gaba da gaba, mutane sun halaka. Yau a ƙasar nan tamu Najeriya, duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ji duk shekara ana kashe sama da mutum 3,000 ko 4,000 wanda haɗarin mota kawai sanadiyar haka suka mutu. Wasu kuma za ka ga sama da mutum 5,000 wani an karya mai hannunsa, wani ya rasa ƙafansa, wani kuma za ka ga an nakasa shi dindindin, wanda shi ba zai iya kwanciya da kanshi ba, ba zai iya tashi da kanshi ba, komai sai an masa. Duk irin wannan suna faruwa, amma irin shawarwarin da ake ba direbobi su kansu su guji gudun da ya wuce ƙa'ida, da suna bin wannan shawarwari su kansu da sun zauna lafiya. Sannan kuma ko da wani lokaci za ga su wanda za su fito su baka shawarar nan, in fa kai abin da ya kamata, za ka ga ba su ne abin zai ma amfani ba, lalle kai ne abin nan zai amfanar. Tunda yanzu da dama ana yin haɗarin mota, kaga duka kowa a motan ya mutu, tun da kan direban har fasinjan. To kaga wannan ba ƙaramin gudu ne ake wanda ya wuce ƙa'ida ba. Amma kamar yadda hukumomi suke faɗa, lallai idan da a ce yau ana bi a hankali yadda ya kamata, ko da tsautsayi ya zo irin wannan, an yi wannan haɗari, to za ka ga lallai abubuwan sun zo da sauƙi. To amma kamar yadda ka lallai kai abin baka lallaɓa shi ba, kana yi ne iya bakin ƙarfinka wajen gudu, to lallai kuwa dole shi yasa kake ganin in hakan ya faru abin yake yin muni, wanda kuma za a ga abin da dama duk wanda ya ga abin lallai ba zai mashi daɗi ba. Tunda yanzu a nan ciki inda aka yi wannan haɗari, akwai wata yarinya tana nan yanzu ƙarƙashin mota, wanda ana ganin ta da ranta, tana ta magana, tana cewa a taimake ta, amma kuma an rasa yadda zai taimake ta. Ga tankin na ya riga ya danne ta. Duk wanda ya je kalli wannan yarinya a halin take ciki, lallai sai ya kuka. Gashi dai ita bata rayu ba, sannan kuma mutane suna kallon ta, babu yadda za a yi su iya taimakon ta a wannan guri. To kaga kuwa yin hakan dole duk wanda ya ga wannan abu hankalin shi tashi, kuma dole duk in aka yi maganar haɗarin mota sai ka tuna da wannan abu, saboda abin da ka ga ya faru a wannan guri dole ka tausaya mata. Shi dai wannan haɗarin da kuke gani ya faru ne a Kazaure ta jihar Jigawa. Lallai a nan ne wannan mummunan haɗarin mota ya faru. Kuma abin da za ka gani ko da wani lokaci, wani lokaci idan mota ta faɗi irin wannan, musamman wadda take ɗauko mai fetur, za ka ga in ta faɗa gurin nan, ko da wani lokaci ana gaya mutane su guji zuwa wannan guri, saboda wani lokaci in motar ta riga ta faɗi, kakan ga gobara takan kama. Wani lokaci mutane sukan je ɗiban ganima, to wajen wannan ɗiban ganima a ƙarshe sai ga mutum 100 ko 200 duk sun ƙone da wuta. Wannan shi ma wannan an sha ba mutane shawara in mota ta faɗi su kiyaye zuwa wannan guri, amma ko mutane ba sa jin magana. Kuma mafi yawanci abin da ke kai mutane irin wannan guri, dama sukan je ne domin su sata. To wani lokaci kai ka ji sata, a ƙarshe ka mutu a wannan guri, kaga ba cinya ba kafar baya, domin dai kaga ba wanda zai mutu ya ji sata kuma sannan ka ɗauki cewar wannan mutum yana da imani, kwata kwata bai da imani. Duk da dai wasu suna ganin cewar in motar nan ta riga ta faɗi, to lalle ba laifi ba ne ka je ka ɗebi kayan da ba naka ba. Wasu kuma suna ganin lalle hakan laifi ne, bai kamata a ce in mota ta faɗa wannan guri ba, in dai har ba za ka taimaki wayannan mutane da suke cikin wannan hali ba, to lalle bai kamata ka je ka ɗebi dukiyarsu ba, domin an san dai cewar ai dukiyar wani ne ya ɗauko, kuma an ɗauko ne wannan dukiya domin a je a yi kasuwanci a samu kuɗi da ita. Sannan kuma aka samu wannan kuskure, aka zo aka yi asara, kuma sannan kai ka zo kana kwashewa kana tafiya da shi kuma wani guri kana sayarwa, kuma wanda kai ka san cewar kayan da ba naka ba ne ba, kuma kai ma ka san cewar ba Allah ya baka dukiyar nan, kuma in Allah ya baka dukiyar nan baka addu'an cewar motar ka in ta faɗi kai ma irin haka wani zai kwashi kayanka, kuma idan ya zo kwasa kai ma lalle ka san zaka ji haushi, tunda ka san hakan ba daidai ne ba. To amma mutanen mu kwata-kwata ba sa duba wannan, su dai abin da za su samu kawai suke duba ko da wani lokaci, shi yasa suke faɗa haɗari. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ita fa matse ta aka yi fa.
Wai an zo me kuma kirawo mota, an mota da
Su da suka zo kansu magana kayan su kurin suke ba ma ta rayukan da ba buɗe yi ba, kuma an hana ga ina.
Wallahi kaga in simintin nan aka buɗe shi, Allah kiyaye, zafi fa garai, yadda ka san wuta haka yake.
Na rantse da Allah.
Ba ma ta rayukan mutane ba suke, ba ma ta rayukan talakawa mu ba suke. Ka talako da kai baka da yancin kai. Kawai mu ba ma ta mu ake ba ma, ko ta kayan su ake. Ko sai mu tana kayan mai ka aikin banza. Mutum ko bakin bindiga ne mutum ya ga mana wannan bindiga. Ko soja ne mutum dan kusa kusa.
Ka dai rinka iya bakinka. Ka rinka sanin me kake faɗa. To. Ka rinka iya bakinka don in nan aka ɗauke ka ba inda za ka yi da su. Jama'a kun gane ba. An rasa yadda za a kwakulo yarinya, wai sai kayan yarinya ake ebowa. Yarinya ce mana da ranta tana magana yanzu haka da mota ta danne ta. Ba uwa ba cewa. Wai ya ban je ba.
Yarinya ce mana abin da
Kai abba baka je ba ne kawai, in dai baka je ba baka je ba. Yarinya ne fa, akwai wata a ciki mun sani. Akwai wasu a ciki amma wannan yarinya ce.
Wannan yarinya ce mana, ni ma ya sani ma wannan. Inda ya je wajen ma da kuka zai dawo wallahi da
Duk wanda ya je ya ga yarinyar nan, na rantsa da Allah zai wuya ka ga baka yi kuka ba. Saboda halin da take ciki.
Kuka kuka da kuka da kama ba Allah. Ganin wannan yarinya ko kuka kama yi. Duk mai imani da mutu daga wannan yarinya ba ba ma za ta yi komai ba. Duka mutuwa da yi ma cikin ma ya mutu ma wallahi.
Ina yarinyar ta sha wahala ba.
Ai mutum duk wanda ga ya daga can wajen da kuka ba, an yi shi da wannan yarinya ba. Ina ganin ta umma ya kama kuka ba ya mutu ne. Idan bai ganta ba. Kana leƙa ba, kana leƙa ta ka Allah taimaka mun da kana leƙa abu. Taimaka mun da ba ka ba. Wallahi leƙa kana leƙa ita kawai da
Wallahi kana leƙa dole ka dawo. Kana leƙa yarinyar nan.
kana leƙawa ma
Tana daidai inda keke napep ɗin.
Zancen nan Ya fara dawa daidai.
Tana nan a ciki.
Tun farko da an bari an yi loto a gefen nan, in bayan cire wannan yarinya ba Allah dinan.
Garanti ne.
Tun ya cire ta da an bari an yi loto a gefen nan. Loto kawai za a yi.
Kaga inda mutanen can yarinyar ce a gurin.
Loto kawai za a cire yarinya ba tun ɗazu ba.
Kuna magana, za ku yi magana da ita amma ba yanda za a ciro ta.
Bayan ta za a yi, shi na dama a yi. Kanan wallahi ko aka gina hanci wannan ne a lokacin. Yanzu in ka je ma kana ne ƙari kuka za kama. Na ba mace baba taimaka mun, taimaka mun dan Allah. Ka kaga tana magana amma kuma ita bata mutu ba. Amma duk sun mutu a ƙasa.